Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada a manta, karatu na baya mun tsaya inda dai ake ci gaba da fafatawa tsakanin Sarki Bihanzin da kuma Ahmad Wilberforce, fafata da aka daɗe ana so a yi ta. A daidai wannan lokaci Ahmad ya ci gaba da amfani da manya-manyan fasahohi irin su fasahar rana. A wannan lokaci ma ba a ga ragowar sarkin ba. Kisa huɗu shine ƙarshen abin da Tariful Factor ya ba su. Duk wanda aka kashe sau uku a yaƙin ruhi, a kisa na huɗu zai rasa ruhin Tariful Factor da ke jikinsa. Wanda ya kashe shi zai mallaki ruhin, shi kuma zai mutu kamar yadda aka tsara. Ahmad ya kashe Bihanzin a jere sau uku, na farko ta hanyar amfani da ruhin Wilberforce da ke miyurarsa, na biyu da na uku ta hanyar amfani da sabuwar fasahar Sikai da kuma fasahar rana. Idan Bihanzin ya ƙara faɗuwa sau ɗaya kacal, dole zai baƙunci lahira. Shi kuma Ahmad zai mallaki ruhin Tariful Factor. Idan ya mallaki ruhin guda biyu daga Tariful Factor, kwantar da Ikenga ba fa zai taɓa yi masa wahala ba. Shi ma Ikenga ya san haka, shi yasa ba zai taɓa bari Ahmad ko Bihanzin su mallaki ruhin ba. A daidai wannan lokaci kamata ya Ahmad ya cika da murna, to amma akwai wani abu da ya tsaya masa a maƙogwaro ya hana shi shaƙar iska. Ya rasa amsar tambayarsa, me yasa Bihanzin ya daina kawo masa hari? Shin girman kai ne ko kuma sarkin ya yanke shawarar ya taimake shi? Bai kammala tunani ba surar Bihanzin ta bayyana akan iska a karo na farko. Ahmad ya matse fuska. Sarkin ya ƙara girma, kafaɗansa sun ƙara faɗi, fuskarsa ta ƙara haske. Akwai basamudiyar takobin dawwammamen tsara a jingina a ƙirjinsa. Tsinin takobin yana cikin gajimare ya ɓoye.
Ba tare da sanin dalili ba, sai kawai Ahmad ya ji gwiwarsa tana rawa. Wannan Bihanzin ɗin ba shi ne na ɗazu ba. Me amfanin fafatawa idan ba za mu sa ranmu a layi ba? Inji Bihanzin. Muryarsa ta yi kuwa har cikin ran Ahmad. Na yi mafarki idan ɗaya daga cikin ku ya kashe ni sau huɗu, zai ƙwace ruhina ya kashe ni. Ka kashe ni sau uku, me zai hana ka ƙarasa ladanka 'yan samari? To anan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ahmad ya yi shiru yana kallon sarkin. Ta tabbata girman kai ne ya sa Bihanzin ya bari ya kashe shi, ba komai ba. To amma Ahmad bai fito yaƙin ruhi ba sai da ya shirya. Duk da akwai fargaba a cikin ransa wadda ta taso daga rashin sanin me Bihanzin ya taka, to amma hakan bai hana Ahmad yin murmushi ba. A ransa yana tunowa da sanda Ikenga yake cewa lale marhaban, lale marhaban. A sanda saurayin ya yi tunanin ya riga ya ci galaba a kan Ahmad, kafin Ahmad ya kirawo fasaha ya kuma juya teburin. Ai ban zi shi babban ƙarni. Ahmad baya niyyar ba Bihanzin dama ya yi wani abu. Idan ma akwai abin da sarkin ya taka, to ba zai ba shi damar yin amfani da shi ba. Ko ma meye, sai dai Bihanzin ya yi amfani da ita a kabari idan fa ana yi kenan. Wani abin daɗi shi ne har yanzu suna cikin duniyar na Girinkin Ahmad. Daga irin gwaje-gwajen da Ahmad ya yi, yana samun ƙarin daƙiƙa kusan 7 idan ya yi amfani da fasahar babban ƙarni a cikin duniyarsa. Kamar da yadda duk wani abu na cikin duniya yake ƙoƙarin ya taimake shi ya kuma ƙara masa ƙarfi. Bihanzin ba shi da wata hanyar tsira. Infinite Soul Blast. Ya kirawo fasaha ta musamman wadda ya tanada saboda wannan rana. Yawanci idan Ahmad ya kira babban ƙarni, izzarsa tana ƙarewa ya kasa yin amfani da wata fasaha. To amma fasahar Infinite Soul Blast daban ce. Tuni Ahmad ya riga ya gama samar da ginshiƙin fasahar, abin da kawai ya rage shi ne ‘yar kaɗan ɗin izzar da zai kira ɗalasimi. Ɗalasimin yana fita daga bakinsa, layin mutane masu kamar Ahmad sak suka bayyana a ɓarin daman Bihanzin, wasu ma suka bayyana a ɓarin hagunsa. Kowanne a ciki yana da irin ruhin Ayubu. Suka kalli Bihanzin a tare suka yi murmushi. A daidai lokacin da duk wannan abubuwa suke faruwa, Bihanzin fa yana kama a kan iska daga Ahmad sai mutum-mutuminsa, su kaɗai suke da ikon yin motsi.
Murmushin murna ya zo fuskar Ahmad. Tunda aka fara faɗan bai sami yaƙinin nasara ba sai yanzu. Bai taɓa tunanin faɗuwar Bihanzin za ta zo masa da sauƙi haka ba. Ahmad bai damu da yadda ya kashe Bihanzin ba, ko ma ta wace hanya ce, shi dai ya yi nasara, kuma daman nasara ake nema. Babu wanda zai tashi labarin yadda Bihanzin ya mutu ko kuma yadda Ahmad ya yi nasara. Sai dai kawai labaran nasararsa da za su ci gaba da kewayawa tsawon zamani, tsawon shekaru. Abu na farko da zai yi shi ne raba rundunar Bihanzin gida biyu, wanda suka yi biyayya a ɓari ɗaya, wanda kuma ba su yi biyayya ba suka bijire masa su ma ya sa su a ɓari ɗaya. A ƙarshe dai rundunar marigayi Sarki Bihanzin za ta zama tasa. Yana murmushi yana tuna baya. To bari mu leƙa kurkukun lokaci domin ganin dalilin da ya sa Ahmad yake murmushi, yake kuma jin daɗi, yake kuma ganin nasara ta riga ta bayyana. Ahmad, Nusi ta ƙwala masa kira tana girgiza shi. Yana buɗe ido daga Nostalgia da Nazara sun shigo ɗakin da gudu. Me ya faru? Tun ɗazu nake magana kana bacci. Me ya faru? Tun ɗazu kake magana kana bacci. Magana kuma? Ahmad ya ɗan haɗe gira. A lokacin sai mafarkin da ya yi ya faɗo masa, lamarin da ya sa ya ji zuciyarsa ta yi duhu. Ya yi mafarki da Tariful Fakta, mafarkin da ya tabbatar gaskiya ne saɓanin sauran mafarkai. A cikin mafarkin Tariful Fakta ya bayyana masa cewa zarar aka fita daga kurkukun lokaci, Bihanzin da Ikenga za su iya kashe shi murus har lahira. A lokacin fasahar mutuwa ba za ta taimake shi ba sai ɗan kaɗan. Ni da na zata fasahar mutuwa fasahar dawwama ce, in ji Nusi. Ɗan kwanciyar hankalin da take da shi a baya ya fara ɗaukewa. Kusan dukkan abin da za ta yi, tana yi ne saboda ta kare Ahmad. Sanin cewa akwai fasahar mutuwa a ruhin Tariful Fakta wadda take kare Ahmad ya yi matuƙar kwantar mata da hankali. To amma yanzu wannan kwanciyar hankalin ta tafi. Kaɗai Ikenga da Bihanzin, in ji Ahmad, yana tuna mata labarin mafarkin da ya ba su yanzu, cewa ba fa wai kowa ba ne idan ya kashe shi zai mutu, sai dai kaɗai Ikenga da Bihanzin wanda su ma suke da ruhin Tariful Fakta a jikinsu. Saboda haka idan ni ne na kashe ka ba za ka mutu ba, komai adadin kisan da na yi maka za ka dawo. Nazara ya tambaya cikin tunani. Har yanzu ya kasa fahimtar mafarkin da Ahmad ya ba su labari. Ahmad ya ɗan rintsa ido kafin dai daga bisani ya girgiza kai. Ba ni da masaniya akan haka. Amma daga yadda Tariful Fakta ya bani labari, akwai ƙa'ida akan fasahar mutuwa. Akwai wani adadi wanda idan ka mutu ba za ka dawo ba. Ina ganin adadin yana da alaƙa da ikon wanda ya kashe ka. Nostalgia ta matsa kusa ta zauna a gefen gadon ta ce, saboda haka idan mai amfani da ruhin Tariful Fakta ya kashe ka sau uku, za ka mutu a na huɗu. Idan wanda ba shi da ruhin Tariful Fakta a jikinsa, amma kuma yana da ƙarfi daidai da ruhin Tariful Fakta ya kashe ka sau huɗu, shi ma za ka mutu. Na fahimta daidai? Ahmad ya gane me matar tasa take so ta ce, kuma shi ma kusan fahimtar mafarkin da ya yi wa kenan. Sai dai kuma baya son hakan ya zama gaskiya, domin kuwa yana nufin kowa ma zai iya kashe shi kenan. I, tabbas samun mai ƙarfin Tariful Fakta idan abubuwan da suka zo a tarihi game da mutumin gaskiya ne zai yi wahalar gaske. To amma ba abu ne da za a ce ba zai yiwu ba. Akwai yiwuwar mutane irin su Duma Kisu sun kai wannan mataki, irin su Kuyura su ai kuwa sun wuce. Saboda haka fa dole ne Ahmad ya fara kiyayewa. Nusi ta yi dariyar takaici ta ce,
Abin da hakan yake nufi shine dole ne mu kula da kowace rayuwar Ahmad kamar ita ce ta ƙarshe.
Ta wata fuska ba wani babban abu ne ya canza ba, dama kullum haka take ɗauka a cikin ranta. Maimakon su ci gaba da damuwa akan abin da ba za su iya canzawa ba, gwanda su mayar da hankali wajen neman yadda za su yi nasara akan Bihanzin da Ikenga. Dama dai tun jiya Ahmad ya ce su zo zai nuna musu sabuwar fasahar da ya samar. Ƙarfe 10 na safe suka yi za su haɗu a filin atisaye. Amma Nusi ta tashi daga bacci tun ƙarfe 2 na dare. Yawan mafarke-mafarke akan fasahar da Ahmad zai nuna musu shi ne ya sa ta kasa yin bacci. Saboda haka ƙarfe 7 ta bayyana a ƙofar ɗakin Ahmad. Aljanu ba irin mutane ba. Farkon zuwansu duniya ba su ba su wajen bacci ba, ko kaɗan aljanun sun manta cewa mutane suna fa buƙatar bacci. Daga baya ne aka zauna aka ɗebo itace aka gina musu ɗakuna masu kama da tanti. To abinka da ɗakin itace wanda aka ɗaure da karare. Duk sanda ka matso kusa da shi, za ka iya jin motsin na ciki. Da farko da Nusi ta zo ƙofar ɗakin, ba ta yi niyyar shiga ciki ba. A nata lissafin a nan wajen za ta jira har zuwa sanda Ahmad zai shirya ya kuma fito ya same ta. Daga nan sai su tafi filin atisayen tare suna hira kamar da yadda suka saba. To amma bata jima da zama a gurin ba ta ji maganganu suna tasowa daga ciki. Bihanzin, Ikenga, Tarifal Fakta, 3, 4, Bihanzin, Ikenga. Nusi tana tsintar kalmomi ɗaya bayan ɗaya daga kalaman da suke fitowa daga cikin tanti. Yanayin maganar ta san Ahmad bacci yake yi, kuma ba ta jin izzar kowa a ɗakin sai tasa. Saboda haka, ta san ba da wani suke magana ba kuma tabbas al'amari ne na mafarki. Bayan ɗan lokaci tana jira Ahmad bai daina ba, sai ta danna kai ciki. Tana shiga ta tarai yana ta juyi a kan gado. Rigarsa ta jiƙe sharkaf da gumi. Duk sanda ya juya sai gadon ya yi ƙara. Abinka da gadon itace da ya fara bushewa. Ahmad ta fara ƙoƙarin tashinsa, to amma ko motsi bai yi ba. Hankali a tashe ta tura wa Nazara da Nostalgia saƙo domin dai su zo ɗakin da sauri su ga abin da yake faruwa. Ita kuma ta ci gaba da ƙoƙarin tashinsa. To a yanzu dai Ahmad ya farka kuma sun ji dalilin da ya sa yake ta surutai yana bacci. Abin da ya rage ya nuna musu sabuwar fasahar da ya ƙirƙiro wadda za ta iya kashe Bihanzin da Ikenga. Bayan da an gama mai da zance da kuma yin bayanai, suka ba Ahmad waje ya shirya, sannan suka rankaya zuwa filin atisaye. A wajen suka tarar da Cokali da Iliyasis da Lamarudu suna jiransu. Kai tsaye Ahmad ya wuce gaba ya tsaya. Ina buƙatar balantiya. Lucy ta fito gaba da sauri ta tsaya, dama Ahmad ya san ita ce za ta fara fitowa. Ina so ki amfani da fasahar ki ta kare kai wadda ta fi kowace ƙarfi. Nusi ta ɗaga hannu ta fito da dantse, sai dai babu alamun ƙarfi a tattare da dantsen nata, ko kuma ma a ce babu alamun dantse a wajen. Cokali yana daga gefe ya fashe da dariya yana yi mata gwalo. Nusi ta galla masa harara, amma hakan bai hana ta yi sauri ta rufe hannunta ba. Fuskarta ta ɗan yi ja, to amma da wuri ta dake ta kamar bai faru ba. Daƙiƙa 5 bayan ta tsaya, bishiya ta fito daga ƙarƙashin ƙasa ta yi rassa, rassan suka zagaye ta cikin kariya, kai ka ce uwargijiyarsu suke karewa. A lokaci guda kuma ƙwarangwal 10 suka fito suka zagaye ta. Kowane a cikinsu ya riƙe hannayen na kusa da shi suka kuma samar da da'ira. Saboda yawan rassan bishiyar, sai ka yi da gaske za ka hangi Nusi. Amma fa budurwar ba ta manta da abin da Cokali ya yi mata ba. Saboda haka ta zuro hannu ta tsakanin rassan ta ɗago masa hannu, kamar tana gaya masa cewa al'amarin izza fa ba ruwansa da girman ƙwanji, mace ko namiji.
Tukuli ya turo baki amma bai tanka ba. A nasa ɓangaren Ahmad ƙiyasta ƙarfin fasahar Nusi yake yi. Ya lura cewa ko shi kansa zai fuskanci ƙalubale wajen cimma Nusi hakan nan da take. To amma fasahar da zai gwada musu a yau ba ƙaramar fasaha ba ce. Duk wata kariya da bani Adama ya sani ba ta aiki a kanta kuma ba za ta yi aiki a kanta ba. Singular Soul Blast ya kira sunan ɗalasamin fasahar. Kamar suna amsa kiran da Ahmad ya yi musu, mutum-mutumin Ahmad suka bayyana a gefen Nusi, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Nusi ta buɗe baki tana kallo. Tana da tabbas a yanzu ko shi kansa Ahmad zai sha wuya kafin ya cin mata. To amma ya kirawo mutum-mutumi wanda babu abin da za su iya. Tana cikin tunani ta ga mutum-mutumin biyu sun ɗaga tafin hannayensu sun nuna juna. Wannan shine abu na ƙarshe da take iya tunawa. A cikin wannan ɗan taƙi, izzan mutum-mutumin biyu ta haura yadda jikinsu zai iya ɗauka. Ruhinsu ya yi nakiya a tare. Abin mamaki shine kawai buɗe ido suka yi suka ga rana ta juya. Ahmad yana zaune a cikin kurkuku tare da tsohuwar ƙawarsa Shell a garin Ja. Ya tabbatar cewa ya yi nesa da gurin da nakiyar za ta tashi domin ya san me zai faru kuma ya san fasaha saboda dai tasa ce. Amma kuma duk da haka bai san yadda aka yi ba ta samu ta laso shi. Tunda shi kansa ya mutu, to ya tabbatar kowa a wajen ya mutu. Hatsari. Wannan ita ce kawai kalmar da ta fito daga bakin Ahmad. Fashewar ruhi wani abu ne mai hatsarin gaske. Komai ƙanƙantar yadda ya taɓa ka sai ya yi maka mummunan rauni wanda gwanda ka rasa ƙafafu da hannaye, domin kuwa raunin ta ciki ne ba ta waje ba, ba kuma abu bane da za a iya baka magani ka warke. Bayan dai sun dawo duniyar aljanu, Ahmad ya ci gaba da yi musu bayani akan fasahar da yadda take aiki da kuma yadda aka yi suka mutu. Duk da haka ba su daina gwadawa ba, saboda sun san idan ba a cikin kurkukun lokaci ba, babu wani waje da za su iya gwada wannan fasaha. A yau, Nusi da Cokali da Nazara ne suka shiga gaba domin dai a gwada a kansu. Nusi ta samar da bishiya da kuma ƙwarangwal kamar jiya. Nazara ya samar da yashin ƙarfe ya yi masa katanga doguwa da shi ya kewaye su. Shi kuma Cokali ya kirawo aljanun zakuna 1000 suka kewaye su. Ahmad da su Nostalgia suka koma can nesa saboda nisa ba ma su hango su Nusi a tsakiyar. Aljanun zakuna kawai suke iya hangowa wanda suka kewaye su ta ko'ina. Sai dai ba hakan babu abin da ya yi sai sawa Ahmad ya yi murmushi. Mutum mutumi huɗu suka bayyana a filin atisayen, biyu-biyu a kowane ɓangare. Double Soul Blast. Yana rufe baki mutum mutumin suka daga tafin hannun suka maɗa zuwa suka kuma nuna juna. Kafin masu Ahmad su ji ƙara, tuni aljanun zakunan da bishiyar da kwarangwal ɗin da bangon ƙarfen duk sun ɓace. Ahmad da su Nostalgia suka jira wajen ya huce, sannan suka sauko neman su Nusi. Sai dai ba su samu damar samun ‘yan uwan nasu ba, duk kuwa da awa guda da suka yi suna nema. A ƙarshe dai, Ahmad ya haɗa dukkan kwamandun nasa a waje guda ya kuma ba su dama su kare kansu. Amma fa babu ɗaya a cikinsu da ya sha da ransa. Bayan doguwar tattaunawa, Nazara wanda shi ne ya fi kowa dagewa da musu, ya sauko ya kuma aminta da cewa ko da sun haɗa dukkan ƙarfinsu guri guda, ba fa za su iya kare kansu daga ƙarfin fasaha Ahmad ba. Amma babu wanda zai jira ka ka zagaye shi da mutum-mutumi, ko da kuwa bai san me za ka yi ba, in ji Nazara a ƙoƙarinsa na nuna wa Ahmad cewa akwai gyara a cikin wannan fasaha. Ahmad ya yi murmushi, ya gyara zama, ya fuskanci saurayin. Nazara, Nazara, bari na baka labarin fasaha Aiban Zishi babban ƙarni. Da wannan fasaha ina iya tsayar da lokaci. Ahmad ya bayyana masa cikakken bayanin fasahar. A lokacin suka fuskanci shugaban nasu kuma abokinsu.
Yana da fasahar da zai kashe duk wanda yake so a lokacin da yake so. Fasahar da za ta lalata ruhi duk ƙarfinsa. Irin fasahar da ba za a iya kare kai daga ita ba. Hasali ma, a lokacin da Ahmad zai kira wa Bihanzin da Ikenga wannan fasaha, a lokacin tuni ya tsare su a cikin lokaci da fasahar babban ƙarni, ba za su taɓa sanin me ya kashe su ba. To anan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 7, karatu na 297 kenan. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.